A wuraren guda uku ba a rubuta masa zunubi. Abu na farko, abin da mutum zai faɗa a wajen yaƙi, sai ka yi ƙarya a wajen yaƙi, babu laifi. Abokanan adawa sun kama ka, suna son su bincika sirrin ku, su ji ku nawa ne, adadin ku bai wuce 500 ba, sai ka ce cap, ai yawan mu yana da yawa, ai gaskiya ina jin sojoji mayaka da muke da su za su kai wajen 15,000. Ce 15,000? Sai ai ina jin wannan ma dai karamar nan baya na bayar kenan, kila inda za a tsaya a kididdige abin zai fi haka yawa. To ka jefa tsoro a cikin zukatansu, da jefa tsoron nan a cikin zukatansu sun riga sun shiga uku kenan. To dan kai ƙarya irin wannan baka yi laifi ba, dan manzo Allah ce alharbu khuda, yaki dan yaudara ne. Wa yafi iya yaudara shine galibi ke cin nasara a yaki, ko da ko yana da ƙaramin ƙarfi. Amma ko mun ƙarfin ka, in baka da dabara, baka da makircin yaki, baka da dabarun yaki, ba za ka iya cin nasara ba. Ina jin sojoji sun san wannan, yaki dan yaudara ne, kuma da safe ake kama fara. Shi yasa manzo Allah ke yin tauriya sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, idan mutum yayi ƙarya dan sulhunta tsakanin mutane guda biyu, suna gaba da juna, ba a ga maciji, sai ka je gidan ɗayan ka gaishe shi, ka ce yanzu yanzu nan ku daga wajen wani nake, wallahi yana jin takaicin abin da ya shiga tsakaninku, yana fatan ina ma za ku samu sulhu tsakanin ƙarshe ma dai ya ce in gaishe ka, ya ce in gaishe ka, na ambaci wani abin da na sani na alheri game da kai a gaban sa, yayi taimaka addu'ar alheri, gashi ma baka nan. To sai ka ji mutum ya zubar da makamansa, haka ne? Ce eh haka ne. To shikenan, tunda yana son a sasanta, kasa da ɗaya da girman kai, wai wato shi baya so a sasanta, irin ba dama ne, wancan ne ya fara ne ba. Eh to shikenan, idan ka je ka ga yadda shi kuma kila ma iya haɗuwa, sai ka je wurin wancan sai ka ce ai wane ne ya aiko ni, kaga ba shi ya aiko ka ba, amma ya halatta ka faɗa haka. Yayin da za su haɗu da juna bayan ka shirya wa kowanne zance, kowanne ya taho ne da cewa ai wane ne ya fara nema, ba ni ne na fara neman sulhu ba, to sai a haɗu, shikenan babu laifi. In kai ƙarya irin wannan babin, manzo Allah ce ba kai ƙarya ba. Na uku, idan miji yawa matarsa ƙarya. In ka ce wai duk zaman da za ku yi sai kun yi gaskiya tsakaninka da matarka, zai wahala ta yadda da kai. Akwai lokacin da sai ka yar ƙarya yar kankanuwa, sai dai kawai kar ta yi yawa ne, domin idan ta yi yawa za ta gane, in ta gane ko ba za ta ga mutuncinka ba. Haka za ka yi, sun ma'amalu sun makafaru. Ko musamman wanda yake da wannan rikicin, duk mai mata biyu zuwa abin da ya sama, ko ya sai yayi ƙarya, ko da niyya ko ba da niyya ba, ko ya sani ko bai sani ba. Ka san ba waɗanda suke da mu'ujiza cikin mu'amala irin ya mace. Kai ne ka kawo ta gida, kake ba ta cefane, ka fi ta shekaru, ka fi ta hankali, ka fi ta komai, amma a zo wani lokaci kana jin tsoronta. Ba wai tsoro na za ta yi maka duka ba, tana maka kwarjini, ba ka son ka saba mata.